Wannan haɗi da zan yi bayani haɗi ne na musamman ga ma'aurata domin ƙarin ƙarfin gaba, magance saurin kawowa, ƙara girman gaba da kuma ƙarin ruwan maniyyi cikin sauƙi ta hanyar amfani da wannan haɗin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, wannan haɗi ne na musamman in dai har kana fama da raunin mazakuta, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, saurin kawowa kenan, da kuma ƙarancin ruwan maniyyi da kuma ƙarancin al'aura. Wannan fa'idar insha Allahu ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita domin za ka samu biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan fa'ida, abubuwan da ake buƙata kowannensu yana kusa da mu kuma suna da sauƙin samu. Abubuwa ne guda uku: abu na farko albasa, abu na biyu tafarnuwa, sannan abu na uku zuma. Yanda ake haɗa su shine za ka samo albasa madaidaiciya, matsakanciya guda ɗaya, za ka yanka ta gida huɗu, za ka ɗau kashi ɗaya, kashi ɗayan da shi za ka yi amfani, za ka yanka shi ƙanana ƙanana. Sannan a samo tafarnuwa yadda take a dunƙulenta, to za ka fasa ta kamar yadda kuke ganin ƙanana ƙananan nan, to sili silin za a ɗauka guda uku, shi ma za a yanka ƙanana, za a haɗa da wannan albasa da aka ɗauka aka yanka. Za a samu ruwa ƙaramin kofi ko kuma rabin fiye wata guda ɗaya, za a haɗa, za a yi blending, ma'ana za a markaɗe. Bayan an markaɗe, za a kawo zuma kwatankwacin cokali 5, za a zuba a ciki, sannan a juya. Wannan haɗin sai ya rage awa 1 kafin ka kusanci iyali, in ka ci abinci za ka shanye shi. Kuma za a maimaita wannan har zuwa kwana 20. Amma insha Allah in dai rauni kake da shi ko rashin tashi, ko da ya tashi cikin ƙanƙanin lokaci saboda rashin ƙarfi sai ya koma, ko kana fama da saurin kawowa, ko kuma kana fama da ƙarancin ruwan maniyyi, wannan fa'idar ka daure ka jarabta ta na kwana 20, insha Allahu za ka yi ban kwana da matsalarka. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan insha Allahu ‘yan uwa, a bayani na gaba zan kawo muku bayani akan magani wanda yake ƙara girman gaba cikin sauƙi. Shi ƙara girman gaba yake, yana kuma magance matsala ta raunin gaba, kuma girman gaban ko da ƙanƙancewa kake da ita ta halitta wacce da ita ka taso, insha Allah wannan fa'ida idan aka yi amfani da ita za ta ƙara wa gabanka girma da ƙarfi kuma. Saboda haka idan kana buƙatar ka samu sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan fa'ida ko wannan bayani, ka danna subscribe idan ba kai ba, ka yi subscribe na wannan tasha mai albarka idan ba kai ba, sannan ka danna ƙararrawa, domin wannan shi zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa tura wa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.